DHL Hausa News TV, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai. DHL dandalin Hausa labarai, taken mu ba makon sai da zakara. Ku saurara DHL. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai ba makon mu sai da zakara. Kamar yadda kuka sani dai, yadda kuke gani, an yi sahihin zaɓe a jihar Kano, wadda a ƙarshe Abba Gida Gida ta jam'iyyar ANPP ya samu ƙuri'u masu yawa, wadda shi ya lashe wannan zaɓe. To an yanka ta tashi wani abu, gashi nan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ta na APC, wato jam'iyyar APC, wato Bola Ahmed Tinubu, daga baya ya zo yana magana a wani furucin sayin da yake cewa zaɓen jihar Kano bai kammalu ba, wato inconclusive, wato ba a yi zaɓe sahihi a jihar Kano ba, an yi magudi. Yadda ya furta yake magana akan cewa ya zuga 'yan jam'iyyar APC, wato su Ganduje da sauran makarabansa, akan su garzaya kotu dangane da wannan zaɓe da aka yi. Bayan kuma INEC chairman, wato baturen zaɓe na jihar Kano, ya ayyana cewa Abba Gida Gida shi ya ci zaɓen nan, amma kuma daga baya ga wannan ɗan takara, ga shi abin da yake fita, wato Bola Ahmed Tinubu, yana cewa zaɓen Kano bai halatta ba, sannan ya zama inconclusive. To har yanzu dai INEC ba ta yi magana ba, amma kamar yadda kuke ganin sauran 'yan takarkaru wadda aka yi zaɓe da su sun amince da cewa Abba Gida Gida ya ci zaɓen nan. Wannan cincirudan mutane da kuke gani sun taru, wannan cincirudan mutane ba wani abu suke ba illa alhini da suke yi dangane da furucin da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa akan cewa zaɓen Kano wai bai kammalu ba, saboda akwai wai akwatuna akalla guda 3,000 wadda wai aka kansile, wato ba sa cikin ƙidaya. Wannan 'yan takarkaru da kuke gani ga baki ɗaya, har da shi Gawuna na jam'iyyar su Ganduje da shi Bola Ahmed Tinubu, ya fito ya ce e ya gamsu da wannan zaɓe da aka yi, har ya ce komi daga Allah ne. Duk wannan 'yan takarkaru sun yi mubaya'a ga Abba Gida Gida, sannan kaga cewa zaɓe ya kammalu. Bola Ahmed Tinubu da shi da Muhammadu Buhari da wannan gwamna na CBN, wato Godwin Emefiele, sun fito suna magana akan cewa zaɓen Kano bai halatta ba, sannan ya kamata INEC ta yi bincike a dangane da wannan zaɓe da aka yi a jihar Kano. To ƙara ƙara ƙaƙa. To kun ji abin da Muhammadu Buhari yake faɗa da shi da Bola Ahmed Tinubu dangane da zaɓen Kano. Mai sauraro, a nan jihar Kano kuma, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da shugaban APC da jihar Kano, wato Abdullahi Abbas, sun fito da cincirun da mutanensa da 'yan barandansa a baya, kwanakin baya da suka shuɗe, bayan an faɗi cewa Abba Gida Gida na jam'iyyar ANPP shi ya ci zaɓe, sun fito suna zanga-zanga, zanga-zangar lumana, har an ba su jami'an tsaro wadda suke tsare su dangane da ana gudun ko tashin hankali, saboda an ga yadda 'yan Kwankwasiya suka yi celebration, wato suka yi murnan biki. Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da wannan Abdullahi Abbas sun fito sun yi zanga-zangar lumana, suna cewa ba su yadda da wannan zaɓe ba, wadda suka ba wa ita INEC, suka ba wa INEC sati ɗaya akan cewa maza maza ta yi bincike akan wannan zaɓe, ta mai da zaɓen nan inconclusive. Sai dai a cikin wannan zanga-zanga da aka yi ta lumana, ba mu ga ɗan takara na gwamna ba, wanda Dr. Yusuf Gawuna, wato Gawuna, ba mu gan shi a cikin wannan zanga-zanga ba, amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da shugaban jam'iyya duk suna cikin wannan zanga-zanga na lumana da. To mai sauraro, ƙara kaka kaka, kaji dai abin da take yake faruwa a jihar Kano. Mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da furucin da ɗan takarar shugabancin ƙasa, wanda zan ce ke jiran gado, Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, furucin da ya yi dangane da jihar Kano. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da abin da ya faɗa. Shin haka ne ko ba haka ba?
To mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai albarka mai kawo muku sahihin labarai, taken mu shine ba makon mu sai da zakara. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin kawo muku rahotanni da kuma labarurka sahihai masu inganci.